Allah ce ni ina son ka, haƙƙina da ke kanka, ni ma ka so ni. Subhanallah. Sannan Annabi Adam, la ta'tamidu ala hubb fa innahu nadir. Wai kaka dogara kan so, soyayya haka haka ne, ya zo ya tafi. Love kill min nan, wata rana love har da kiyaye. La ta'tamid ala hubb fa innahu nadir, wala ta'tamid ala al-insan fa huwa gadir. Kaka dogara kan mutum, wata rana ya tafi. In ka dogara kan babanka, wata rana baba ya mutu. In ka dogara kan wani mai kuɗi, wata rana mai kuɗi ya mutu ya barka. Wala ta'tamidu ala zaman. Kada ka dogara yau zamanin ka ne, ha ana ji da ni o malam wani, eh hajiya wance, wallahi wata rana gadar an manta da ki, zamani ya sake. Walakin i'tamid ala Allah fa huwa qadir. Amma jama'a, mu dogara da al'amarin mu ga Allah. Qadir shine mai iyawa. Allah ka iya mana. Jama'a, lokaci ya ƙwace, ko da ke na son yi karatu har zuwa asuba ne yau, amma na ga ba ku ya ba wani Allahu akbar, ba ku iyawa. Allah ka iya mana, Allah ka tausaya mana, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Ƙarshen magana na, saboda na ga ƙani na Sheikh Abdulaziz ya zo, dole ya yi wani magana. Ya aji kanshi kamar wani waliyin Newtown. Eh, ƙanina ne. Wato wani misali zan yi in sauka, amma masu hankali za su gane abin da nake nufi. Wato wani mutum ne ya je kasuwa, sai je sai nama 1 kilo. Da ya sai nama 1 kilo, sai zo ba matansa ya ce ta soya mai. Ya koma bakin kofan gida, ya shimfiɗa tabarma, ya zauna da filo, ya san da aka mai soyayyen nama. Mata tana soya nama, tana zubar da miyau. A duba, a duba, wai saboda ta ɗan hana miyau, sai ta ɗauki tsoka guda, sai ta tare miyau da shi. Tana soya nama, tana cin nama. Mai gida kuma na bakin garka yana jiran a kamai nama. Jama'a, kan kai ku nisa, kafin hajiya ta gama soya nama, ta cinye nama kaf, ba nama. Mai gida kuma na zaune da wuka yana jiran nama har da yaji. Hajiya ta rasa ya za ta yi, ta cinye nama, shi kuma yana jira a ka nama. Ta duba suna da wani kyanwa, she ta fita waje da gudu, inna lillahi. Kasan mata akwai su da tricks dewa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Lafiya? Ta ce ina lafiya, shegiyan kyanwan ga, na gama soya nama, na ce bari shigan kawo gishiri, kafin in zo ta cinye nama. Mai gida ce kyanwan ga naman duka ta, wallahi ta cinye. Mai gida ce to ya ji. She ya tashi sai je kasuwa wurin wanda ya sayi nama. Kuna fahimtar magana na? Wurin wanda ya sayi nama, she ce don Allah ina son ka bani aron karfen kan nan na kilo. Da Allah bani aro. Lafiya kai dai ban aro na komo maka da shi. Shi an ka bashi wannan kilo, she kinkimo da zuwa, sai zauna, sai ce hajiya, na'am, ɗauko kyan wannan. She ta ɗauko kyanwa, sai ce ɗora ta kan kilo mu ga nauyinta. Da an ka auna kilo, she kyanwan ta samu kilo guda daidai. Ya ce to hajiya, aikin ga wannan kilon, wanga kilon kyanwan ta samu kilo guda. Hajiya, don Allah ina nama na yi bi? Kuna Allahu akbar, habaici na yi muku. Kyanwa ta kama kilo guda, hajiya ina nawa nama? Samaru na Newtown, in dai yaran matan Newtown sun iya sun organize da'awa, kuma suka ce kowane shekara inda yawancin rai an.
Ga munan cikin Disamba, mazan Newtown, ina naku? Ina naku? Menene naku? Wani contribution za ku bayar ma wa'yan ga yara? Sai sa na kama ka misalin kyanwa. Kyanwa ya ɗauki kilo, mai gida ya ce kilon nan kyanwan kenan, ina nama na? In dai yaran matan Newtown sun yi sun organize da'awa, a zo a yi wa'azi, ba a yi rawa ba. Samarin Newtown, ina naku? Kaga ba ku da bakin magana ko? Kowa ya yi shuru saboda ba wani effort. Malam Bello cikin karatunsa ya ce kowa yana da daman ya ba da gudunmuwa. Sai sa gudunmuwa, ina ce cikin maluma Dr. Abdulhamid Kishki ya yi magana. To kowa yana da daman ya ba da gudunmuwa. Sai sa don Allah ku taimaka ma wa'yan bayin Allah, a haɗa kai a ga yanda za a yi zuwa sabon shekara mu samu ci gaba.